One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Bayan sun gama al'ada, so ana sa rai in har akwai wani damuwa tare da nonon nan, lokacin da suke duba nonon nan nasu za su iya gani, kuma in sun gani za su iya garzayawa asibiti inda za su samu taimako akan a yi musu maganin wannan lalura tun bai ci ƙarfi ya ci jiki ba. Eh, shi nonon, kamar mace takan tuɓe riganta, ta sa zaninta a ƙarƙashin cibiyarta, ta tsaya bakin madubi. Hannun dama zai duba hannun nonon dama, ai zai duba nonon hagu, hannun hagu zai duba nonon dama. Za ta tsaya sai ta duba yanayin nonon, ta fara duba daga girman shi. Mafi yawanci nonon da bai da yake da lalura ya fi girma akan wanda bai da lalura. Sannan za ta duba yanayin fatan nonon. Nonon, skin ɗin mace yawanci smooth ne, amma nonon da yake da matsala za ka ga fatar ta tattare, ta yi kamar ɓawon lemu. So bayan nan kuma idan ta fara shafa nonon nan, tana duba shi, ta fara shafa shi, shi nono taushi yake da shi kamar biredi, ba shi da ƙarfi ko kaɗan. Yayin da ta fara jin wani abu mai ƙarfi, za ta duba wurin sosai, za ta ji wani abu kamar ƙari, yana da ƙarfi sosai, ba za ta iya matsa shi ya matsu ba, ko da ciwo ko ba ciwo. To wannan ba alama ne mai kyau ba, alama ne cewa akwai wani abu a tare da nonon nan. Za ta ji shi kamar ƙari, bai fi ƙwayan kamar a ce ƙwayan aya ba haka. To shi wannan ƙwaya kamar ƙarin nan da ake raina shi, shine fa yake girma yau da gobe, ya ta cin nonon, ya ta cin nonon. Wani lokaci kuma zai bar wani ƙurji ne zai fito, sai ya fashe, sai ya yi kaman ciwo, kaman gyambo haka. Gyambon nan ya ta faɗaɗa yana zubar da jini. Wani ma bai fara zubar da jinin ba, amma zai ta ci, yana ana wanke shi yana ƙaruwa, ana wanke shi yana ƙaruwa. So shi ma ba alama ne mai kyau ba. Wani lokaci kuma idan ta matsa nononta, za ta ga wani ruwa na fita amma haɗe da jini. Shi ma ba alama ne mai kyau ba. So waɗannan canje-canjen ya kamata mace duk wata in ta gama al'ada, kwana 2 zuwa 7 da gama al'ada, ta dinga duba nononta. Idan ma tana da yara 'yan mata da suke da nono ya fito, ta koya musu duba nononsu su ma, saboda su ma wata ran za su girma kuma za su iya samun lalura. To in suna dubawa tun suna ƙanana, zai zama part of them. Ko sun girma su ci gaba da dubawa, ba za su bari ciwo ya tsira ya fito har ya cinye musu nono, ya rasa nono, a zo in sun je ma asibiti a ce yanke shi za a yi ba, ko kuma a ce ya riga ya watsu, ba za a iya maganin shi ba. Abu ƙanƙani ne, in an bar shi zai zo ya zama babba, amma idan an tare shi da wuri za a iya maganin shi in Allah ya yarda. Shi kuma wannan kansan bakin mahaifa ba alama da zaka jira ko kuma a ce me zaka duba, sai dai ka ringa zuwa gwaji na bakin mahaifa duk shekara 3. Ana so mace ta je ta yi wannan gwaji na bakin mahaifa. Wannan gwaji kuma ba wai gwaji ne mai wahala ba, majinan bakin mahaifan ne fa kawai za a ɗiba a yi gwaji, a yi test, sai a gani. Idan an ga akwai alaman canji da zai iya zama kansa, to za a yi maza a yi maka maganin shi. Idan kuma ba alaman ciwo, sai a ce to ka tafi, sai bayan shekara 3 ka sake zuwa. So abubuwa ne masu sauƙi, amma yet wasu ba su sani ba, wasu kuma sun sani amma ba sa ɗaukan mataki. To zai yi kyau a ce mata mun farga, mun yi ƙoƙari mun yi maganin waɗannan manya-manyan kansa da ke damunmu. Idan mun yi haka, an ce in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Kuma ake cewa rigakafi, menene kirarin da ake ma rigakafi? Rigakafi ya fi magani. Saboda idan ka zauna ka kamu da wannan kansa, inda ma za a tura ka ka yi treatment ɗin, ba mu da mashin ɗin treatment ɗin shi kansan ma a Bauchi. Dole wani state za a tura ka. Ɗawainiyan kaiwa zuwa wani wuri da kuɗin kashewa da abin da za ka ci ya fi ƙarfin wani mutum. So kar mu jira sai mun kamu da kansa, mu yi ƙoƙari mu ɗauki matakan kariya don mu kare kanmu in Allah ya yarda.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja ba.